Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da asuba ranar Lahadi, 7 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1445 bayan jefin halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Ga takaitaccen labaran. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ƙaddamar da cibiya wadda za ta inganta karatun addinin Musulunci da bincike don inganta ilimin zamani ga almajirai. Cibiyar mai suna Maji Daɗi za ta inganta rayuwar almajirai da kuma rage yawan barace-barace a cikin al'umma. Babbar Kotun Tarayya da ke Kano ta yi gargaɗi kan bijirewa umarninta da Mr. Marwan Ahmad, kwamishinan ma'aikatar ayyuka a jihar Kano, ya yi. A baya dai kotun ta bayar da umarni a ranar 29 ga watan Satumba inda ta haramtawa gwamnatin jihar Kano rusa kadarorin da ke filin Idi da ke Ƙofar Mata a cikin ƙwaryar Kano. Shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba El Mustapha, yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na ARTV, ya bayyana cewa tun bayan zamansa shugaban wannan hukuma ta ɗaba'i da adabi ta jihar Kano, akwai ƙorafe-ƙorafe da mutane yake samu daga mutane. El Mustapha ya ƙara da cewa a wani lokaci hatta sallah sai yayi da gaske yake samu yayi, domin mutane da yawa ne ke zuwa suna kawo ƙorafe-ƙorafensu akan abubuwa daban-daban. A nan kuma gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta tsaya ta siyo wato takin zamani da aka ɗauko a cikin manyan motoci sama da 200 domin rabawa al'ummar cikin matakan bayar da tallafi. Mutfwang ya bayyana haka ne a garin Jos, babban birnin jihar, a lokacin da ya kai ziyarar aiki domin duba takin zamanin da ke tashar jiragen sojojin sama a garin Jos. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Benue ta tabbatar da cewa an kashe manyan jami'ai yayin harin 'yan fashi da makami a garin Otukpo. Rundunar ta ce baturen 'yan sanda DPO na caji ofis ɗin Otukpo, CSP John Adiko, da wasu jami'an 'yan sanda guda uku sun rasa rayukansu yayin artabu da maharan waɗanda suka shigo bankuna. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, Amal Murtala Ibrahim Sadan da kuma da na karanto, Amina Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.